Abinda muke karantawa sai ya nuna cewar ranar Arafa ɗin nan shine mafi girma a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma waɗannan duk da dai kwanakin sun tafi, amma dai ana buƙatar mu dingi aikata ayyuka na alkhairi kamar yadda na ambata a baya. Ko da Allah ya jarabe ka baka tashi da azumi ba, za ka iya yin niyyar azumin ka yi tazarce kawai, saboda darajar yinin, ladan da za a samu a wurin Allah madaukakin sarki. Bai kamata mu yi asaran wannan lokacin ba, bai kamata mu yi asaran wannan ladan ba. Ka ɗaura azumi ka yi tazarci kawai, malam ɗan uwa, ka yi tazarci, a yi ta karatun Alƙur'ani, a yi ta tasbihi, a yi ta tahmidi, a yi ta tahalili, a yi ta umarni da kyakkyawa, a yi ta hana mutane kada su aikata mummuna, a yi ta yin nasihohi. In so samu ne ma, liyunfiqu dhu sa'atin min sa'ati, da ko wani abu dannawa ƴan uwa mana, ko 10 10,000 ne, ko 20 20,000 ne, ko 50 50,000 ne, kai ko ma fiye ma da haka ne, kai ko ragon layya ne, ai ko waɗansu gidajensu, ka aika ma jama'a gidajensu, aika ma jama'a gidajensu. Ka san akwai wani bawan Allah da irin wannan lokacin ya tafi kasuwa, ya je ya so rago. Bayan ya je ya so rago na lahiya, sai ya samu wani mai mashin a matsayin shi na ɗan gari, an san shi, ashe ba a san gidan da ya koma ba. Sai ya ciniki da mai mashin, ya ce, "Ka je ka kai min gida." "Ina ne gidan naka, Alhaji wane?" Ya ce, "Daidai wuri kaza, in ka je nan gidan nawa yake." Ya ce, "To shikenan." Ya biya shi, ya ɗauki ragon nan, yana zuwa har cikin layin ya shiga, amma sai ya je sai ya ba da ragon nan a wani gida na daban, gidan maƙotan shi. Yana ba da wannan rago a gidan can, Alhaji ya gama hidiman shi a kasuwa, sai ya dawo gida. Yana dawowa, a'a, ka san na ga wani ya ce, "Ai yanzu ma kukan rago ma capacity ne, yanzu a ji kukan rago a gidanka, ka baza capacity ƙwarai da gaske." Sai can Alhaji ya shigo gida, bai ji kukan rago ba. "Wai ina ragon nan ne?" Sai Hajiya ta ce, "Wani rago kuma?" Ya ce, "Ragon da na so mana." "Ka so rago? A mu ba mu ga wani rago a gidan nan ba. Ya za ki gaya min wannan maganar kuma?" Ce, "Wallahi mu ba mu ga wani rago ba." Ya ce, "Na fa aiko da rago." Ce, "To mu dai mun ji kukan rago a nan maƙota." Alhaji ya bi ta hanyoyin da ya kamata, aka je aka gano ragon nan fa nashi ne, da aka zo sai aka aje a wannan gidan, kuma wannan gidan gidan maƙocin shi ne, ga gidan shi ga nashi, kuma maƙocin nan ya daɗe da rasuwa, sun yi zaman amana, zaman mutunci. "Alhaji, ka aika an so ma ragonka." Ya ce, "A'a, tunda an riga an kai, marayu ne, a basu, a ban musu." Su kawai suna zaune aka kawo, aka ce Alhaji ya ce a baku. Sai alhamdulillah, Allah ya saka ma Alhaji da alheri, aka yi addu'o'i. To Alhaji ya koma ya dawo da hannun agogo baya, ya ce a ban musu rago, a bashi. To in an bashi, kana da kuɗin da zaka sake sayan wani ne? Ka fa ce baka da kuɗi. Ya ce, "Wallahi ba ni da kuɗin da zan sayi rago." To yanzu ya za a yi? Ya ce, "To ni dai ina da 'yan canjin da kila zan iya zuwa ko akuya mai sauƙi in je in so. In ban samu akuya ba, ko kaji a so a zo a yanka." Wai na wani wai saboda an raina addini, wai ko da kurciya ma za ka iya yin layya, saboda an raina addini. Ga abin da shari'a ta ce kawai ka ji mutane wai suna ta kawo wani labarin gizo da ƙoƙi, wai ko da kurciya ma wai za ka iya yin layya. Kai a ina? Wannan ai shiririta ne. Yara ƙanana malam su zo su yi ta lalata al'amura. Allah ya kyauta. Don haka Alhaji ya ce, da ɗan abin da ya saura zan je in so abin da Allah ya hore mun, ko akuya ce, ban samu akuya ba, na daidai kuɗi na in so kaji. Ya tafi kasuwa. Yana zuwa kasuwa sai wani mutum ya tare shi, irin masu tare jama'a a bakin kasuwa kafin ka shiga. "Alhaji, rago za ka saya ne?" Ya ce, "A'a, ni ba rago zan siya ba." "A'a, ba rago ka?" Ya ce, "A'a, ba fa ni da kuɗin rago, ni ba rago zan siya ba." "Ba abin laye ka zo ka siya ba?" Ya ce, "Eh." "Zo mu je." "Ba fa ni da kuɗin rago." Ya ce, "Zo mu je Alhaji, zo mu je, zo mu je Alhaji." Suka tafi tiryan tiryan, ya kai shi wajen raguna, ya ga manya-manyan raguna.
Ba akuya ko kwaɗe kuma ba kaji. Ya ce ba ni da kuɗin rago. Ya ce don Allah Alhaji kai shiru, ka duba wanda ya maka. Ya ce ba ni da kuɗi. Ya ce ka duba dai, duba. Kafa ka zo ka min. Ya ce a'a, ka duba, ai ni na ce ka duba, duba. Ya ce kuma in ka tashi dubawa, ka duba wanda ranka ya maka, ka duba ƙato bajimi babba mai girma, haka ce za ka duba wani ɗan magyazo, wani ɗan ƙarami, babba za ka duba. Ya ce to shi kenan. Sai ya nuna wani rago ya fi kowanne girma a wurin. Ya ce to ɗauka na baka. Ya ce kai, kafa ka mun izgilanci, dan kaga Allah ya hore maka dabbobi kaza da kaza ka ce za ka mun izgilanci. Ya ce wallahi, wallahi, wallahi na baka, na baka kyautan shi. Ya ce ka san dalili? Ya ce a'a. Ya ce an ɗauko min ragunan nan a mota, na biya, za a kawo min nan kasuwa, sai suka yi haɗari, motar ta yi haɗari a hanya. Idan ka ga motan ba za ka taɓa tunanin cewa rago ƙwaya ɗaya zai tsira ba, za ka yi tunanin duka sun mutu ragunan nan. Ya ce wallahi ko ƙwarzani ba wani wanda ya ji. Ya ce to ni kuma na ga ragunan da aka ɗauko masu yawa a kawo min kasuwa in saida, ga jarabawa wanda Allah madaukakin sarki ya jarabe ni da ita, amma kuma ko ƙwarzane ba wanda ya ji a ci ragunan nan. Ni kuma na ɗau maka Allah alƙawari, duk mutumin da ya zo neman abin layya kasuwan nan, mutum na farko da na riske shi zan ba shi kyautan kowane rago ya nuna a cikin waɗannan raguna. Allahu akbar. Ya taimaki marayu, bai ƙwato ragon can ba, Allah madaukakin sarki ya azurta shi da wanda ya fi shi. Ina ma dai da a ce a matsayinka na wanda Allah ya rufa maka asiri akwai marayu maƙotanka, ka sai rago aika musu da shi. Ina ma dai a ce masu dukiyarmu za su aikata haka. Kai, da sun samu lada mai yawa a wurin Allah, da sun samu ainihin wato daraja mai girma a wurin Allah madaukakin sarki sakamakon wato wannan tagomashi da za su yi ma waɗanda suke wato marayu, waɗansu waɗanda suke masu rauni. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya ɗaura mu akan hanya wacce take madaidaiciya. Allah muke roƙo ya sa mu riski ko mu samu ko mu ainihin wato samu daraja da falala da ɗaukaka da gafara da rahama da ‘yantarwa da Allah ke yi wa bayansa a wannan yini. Ya Allah muna roƙonka, ya Allah ka taimake mu da taimakonka, ya Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, ya Allah ka azurta mu da abin da za mu ci da abin da za mu sha da abin da za mu suturce jikunanmu da shi na halal. Ya Allah muna roƙonka, ya Allah duk wani wanda ya ƙulla shari a gare mu, ya Allah muna roƙonka, ya Allah ka mai da wannan shari zuwa gare shi. Ya Allah duk wani wanda ya ƙulla shari a gare mu, ya Allah ka mai da wannan shari zuwa gare shi. Ya Allah ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta amfana da shi, ya Allah. Ya Allah ka sa mu yi hidiman wannan sallah lami lafiya. Ya Allah, ya Allah, ya Allah ka azurta mu da abin da za mu yi layya da shi. Ya Allah ka azurta mu da abin da za mu yi layya da shi. Ya Allah ka azurta mu da abin da za mu yi layya da shi.